Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amen. Lahadi ta biyar ta shirin Paska. Wa'azinmu a yau zai kasance a kan jigon magana da cewa Shirin Paska, sa'a tare da Kristi. In ji Yohana, sa'ar Yesu wani jigo ne da ya shahara a cikin Linjila. Sashe na farko na bisharar Yohana, Sura 1 zuwa Sura 11, ya nanata cewa sa'ar Yesu ba ta zo ba tukuna. Wato, mai ba da labari da kuma Yesu da kansa sun nanata sau da yawa cewa sa'arsa ba ta zo ba tukuna. Sura 2 aya 4, Sura 8 aya 20. A cikin Sura 12 daga inda aka ɗauko sashen bishararmu, mai bishara yanzu ya ce sa'a ta kusa. Sa'a wani lokaci tana nufi ɗan gajeren lokaci na lokaci kamar minti 60 a rana. Sa'ar Yesu tana nuni da fa'ida da kwatanci ga abin da ya faru na mutuwar Yesu da tashin matattu, wanda Linjila ta huɗu kuma ta yi nuni da girmamawa. Sura 12 aya 23. A cikin saɓani, sa'ar mutuwar Kristi a kan gicciye ita ce mafi girman kaskanci da ɗaukaka. Yayin da Linjila ta gaya mana cewa mutane suna zuwa wurin Yesu kamar Helenawa, Yesu ya fi damuwa da mutuwarsa. Daga cikin abubuwa masu kyau da yawa a cikin nassin Linjila na yau, za mu mai da hankali ga aya ta gaba. In ba hatsin alkama ta faɗi a ƙasa ya mutu ba, hatsi guda zai rage, amma idan ta mutu yana ba da girbi mai yawa. Yohana Sura 20 aya 24. Yesu ya nuna wajabcin mutuwarsa ta misali da dukkan masu sauraronsa suka sani. Dole ne a binne kwan alkama a duniya kuma ta rasa ranta don ta yi sabo alkama a yalwace. A wannan maganar, Yesu yana gaya wa masu sauraronsa cewa mutuwarsa na da muhimmanci idan za a sami sabuwar rayuwa. Za mu iya kiran wannan ka'idar sadaukarwa, ma'ana cewa mutum zai iya zuwa rayuwa mafi girma ta wurin mutuwa ga ƙarami. Game da hatsin alkama, Yesu ya gaya mana cewa shi kamar iri ne. Bari mu dubi rayuwarsa. Dole ne Yesu ya mutu kuma a binne shi a cikin ƙasa na kwana 3, sa'annan a ranar Ista ya tashi da ɗaukaka. Saboda haka, mun fahimci cewa Allah yana aiki ta hanyar wahala, mutuwa, tashi daga matattu. Yesu yana gaya mana cewa mutuwarsa ta zama dole idan za a sami sabuwar rayuwa. Lokacin shirin Faska shine sa'a, lokacin da ikkilisiya ta ba mu don mu bi Kristi sosai da kuma kusa-kusa. A matsayinmu na Kiristoci, za mu saka hannu cikin shan wahala na Yesu Kristi. A lokacin azumi, dole ne mu yi musun kanmu, wuraren ta'aziyarmu da jin daɗi. Dole ne mu mutu ga zunubi, sannan kuma mu yi farin ciki tare da Kristi a tashinsa. Wannan shine tsarin da aka gayyace mu mu bi a wannan lokaci na shirin Paska. Mu yi addu'a. Ta wurin taimakonka muna roƙonka, ya Ubangiji Allahnmu, Ka sa mu yi tafiya da ƙwazo cikin wannan sadaka wadda saboda ƙaunar duniya Ɗanka ya ba da kansa ga mutuwa. Ta wurin Ubangijinmu Yesu Kiristi, wanda yake raye yana mulki tare da Uba da Ruhu Mai Tsarki, Allah, har abada abadin. Amin. Ubangiji ya kasance tare da ku. Allah mai iko duka, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki ya sa muku albarka. Amin.
Yesu babban malaminmu. Yesu babban malaminmu.